Labaran ƙarshen mako. Assalamu alaikum, ga labaran ƙarshen mako. Ni da zan gabatar Ismail Lawal tare da abokan aikina. Ga kanin labaran. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya bayyana yadda aka kashe naira miliyan 6.4 a aikin gadar sama. Hamshakin ɗan kasuwan na Katsina kuma shugaban kamfanin sufurin jiragen sama na Max Air, Alhaji Dahiru Bara'u Mangal, ya ziyarci zababben shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmed Tinubu gabanin rantsuwa a birnin tarayya Abuja. Wata bishiya mai daɗaɗɗen tarihi ta kai ƙasa a jihar Katsina. Babban bankin Najeriya CBN ya soke lasisin gudanar da ayyukan ƙananan bankuna 132 a ƙasar. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya bayyana yadda aka kashe naira miliyan 6.4 a aikin gadar sama. Za ku saurari rahoton daga wakilin Auwal Maharazu.
Gwamnan jihar Katsina mai barin gado, Alhaji Aminu Bello Masari, a ranar Laraba 23 ga watan Mayu shekara ta 2023 ya ƙaddamar da babbar gadar sama a babban birnin jihar Katsina wanda aka gina akan kuɗi naira biliyan 6.4. Alhaji Aminu Bello Masari, wanda zai miƙa wa magajinsa ragamar jagorancin jihar a ranar 29 ga watan Mayu, ya ce farkon fara aikin a da za a kashe naira biliyan 4.3. Da yake jawabi, gwamnan ya ce hauhawar farashi da kuma biyan diyyan waɗanda aikin ya shafa ne ya haifar da ƙaruwar kuɗin da aka kashe. Gwamna Aminu Bello Masari ya bayyana manyan ayyukan titin GRA, Ƙofar Ƙaura da Ƙofar Ƙwaya a cikin Katsina a matsayin waɗanda za su rage cunkoson ababen hawa a babban birnin jihar. A cewarsa, babban birnin jihar Katsina na fama da kwararowar jama'a, lamarin da ya haifar da cunkoson ababen hawa da kuma wahalar da matafiya ke yi wajen isa wuraren da suke so a kan lokaci. A ƙoƙarin rage waɗannan cunkoson ne gwamnatin jihar ta ba da izinin gina manyan tituna guda uku a garin birnin Katsina. Ya ce a cikin shekaru 8 da suka gabata, gwamnatinsa ta bayar da wasu manyan ayyukan gina tituna guda 22 waɗanda adadinsu ya kai kilomita 590 a kan kuɗi naira biliyan 44.3, kuma an kammala dukkansu an fara amfani da su. Ya ƙara da cewa an gyara wasu hanyoyi 17 a ƙarƙashinsa domin magance halin da suke ciki.
We thank Allah subhanahu wa ta'ala for his mercies. When we took over the administration of Katsina State in 2015, one of our restoration agenda focus was the provision, rehabilitation and development of infrastructure across the state.
Masari ya ce gwamnatinsa ta kuma inganta tare da gyara wasu hanyoyi masu tsawon kilomita 454 a kan kuɗi naira biliyan 20.5. Ya ce gwamnatin jihar da shugabannin ƙananan hukumomi 34 ne suka yi haɗin gwiwa tare da samar da hanyoyi na tsawon kilomita 95.2. Ya ce an kammala gina titunan kilomita 83.3 da kuma amfani da su.
Hamshakin ɗan kasuwan na Katsina kuma shugaban kamfanin sufurin jiragen sama na Max Air, Alhaji Dahiru Bara'u Mangal, ya ziyarci zababben shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado Asiwaju Bola Ahmed Tinubu gabanin rantsuwa a birnin tarayya Abuja. A yayin ziyarar, Mangal ya samu rakiyar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Sanata Abdullahi Adamu da kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila. Ziyarar ba ta rasa nasaba da shirye-shiryen hidimar rantsar da Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya mai cikakken iko a ranar 29 ga watan Mayun 2023. Wata bishiyar kuka mai daɗaɗɗen tarihi wadda take a ƙaramar hukumar Ɓatagarawa a jihar Katsina ta kai ƙasa a ranar Laraban nan. Kamar yadda bayanai suka nuna, suka ce kukar mai suna Kukar Gandu, wadda take da tarihin shekaru sama da 100 a garin, tana a cikin gonar Mallamawan Katsina, hakimin Ɓatagarawa. Kukar ta cimma ajalinta ne inda aka sare ta sakamakon wani titin bypass da za a yi wanda zai biyo ta gefenta, sannan kuma za a yanka wasu filaye a cikin gonar da kukar take saboda gari ya cin mata. Kukar Gandu dai tana da tarihi tare da abubuwan ban mamaki a tattare da ita. Jaridar City News ta taɓa fitar da rahoto a kanta dangane da tarihi da kuma abubuwan al'ajabi da ke tattare da kukar, inda a cikin jaridar ta bayyana cewa tsawon shekaru masu yawa babu mutumin da ke iya tunkarar kukar da sunan hawanta in ba mutum ɗaya tal a garin, shi ma kuma yanzu baya iya hawanta saboda ya tsufa. Babban bankin Najeriya CBN ya soke lasisin gudanar da ayyukan ƙananan bankuna 132 a ƙasar, tare da na wasu manyan bankunan lamuni guda huɗu da wasu kamfanoni uku na kuɗi. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar gwamnatin tarayya wanda aka wallafa a shafin yanar gizon CBN ranar Talata.
Sanarwar ta bayyana cewa an soke lasisin cibiyoyin hada-hadar kuɗi ne saboda sun daina ci gaba da gudanar da ayyukansu a Najeriya, kamar su kasuwancin da aka ba su lasisi na tsawon watanni 6, sun kuma kasa cika ko bin sharuɗan da aka ba su lasisin a kai. Kana ba su cika wajibci da Babban Bankin Najeriya ya ɗora musu bisa ga tanadin Dokar Bankuna da Sauran Cibiyoyin Hada-hada na 2020, BOFIA, Doka Mai Lamba 5. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya soke lasisin saboda ƙarfin da Dokar BOFIA ta 2020 mai lamba ta 5 ta baiwa Babban Bankin Najeriya ƙarƙashin sashe na 12. Bankunan da soke lasisin ya shafa sun haɗa da Bankin Atlas da Blue Whales da Everest da Egangan, sai Mencel da Merit da Mina, sai Musharaka da Nopap, kana Bankin Ohon da sauransu. Labaran wasanni. Barcelona ta gayyaci Leo Messi don halartar bikin bankwanan 'yan wasan Sergio Busquets da Jordi Alba wanda zai gudana a mako mai zuwa. Wannan ba yana nufin Messi zai kasance a Camp Nou ranar Lahadi lokacin bankwanansu tare a filin. Madadin haka, Barcelona za ta gudanar da hidimar bankwana ga dukkan 'yan wasan biyu, Busquets da Alba, a ranar Laraba da Alhamis bi da bi, kuma an gayyaci Messi zuwa wannan bikin bankwana. Chelsea ta shirya neman sama da fam miliyan 80 don rabuwa da Mason Mount, wanda Manchester United yanzu ke kan gaba a zawarcinsa. Asensio zai bar Real Madrid a bazara, ya yanke shawarar ƙin amincewa da tayin sabunta kwantaraginsa. Asensio zai bar ƙungiyar bayan ya shafe shekaru 7 tare da Real Madrid. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran mako, ni da na shirya na gabatar Ismail Lawal, tare da abokan aiki na mu haɗu a wani makon.
Assalamu alaikum, sunana Umma Kulsum. A shekarun da suka gabata, Turawa sun ƙirƙiri kafa ta sadarwa. A wannan ƙarnin, wani kamfani ya zo, Zamani Media Crew Katsina. Ayyukan Zamani Media kamar su labarai, wasa ƙwaƙwalwa, ɗaukar biki, walima.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.
Allah sarki tashar Zamani Media.
Zamani Media.
Zamani Media.
Crew Katsina.
Crew Katsina. Allah sarki tashar Zamani Media, tashar zamani.